Barkamu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Shirin da ya saba zuwa mako a wannan kafa ta Progress Radio kan mita 97.3. Da kuma shiri ne da ke baku dama ku shigo cikin zauren domin yin tambaya yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye a cikin zauren nasa domin ba da fatawa daidan gwargwado kuma yadda shari'a ta tanada. Kuma kamar yadda aka sani, mun ɗauki tsawon kusan mako 3 mu gabatar da wannan shiri ba sakamakon uzuri na tafiya da malam yayi. Da fatan kuma muna godiya da Ubangiji ya dawo mana da shi lafiya a yanzu haka, kuma zai ɗora daga inda muka tsaya a cikin karance-karancen da malam yake gabatarwa. Kuma wannan ta iya yiwuwa ya zama shine karatu na ƙarshe da za mu yi kafin shiga watan Ramadan da ke karatowa a mako mai zuwa. Zai iya zama kenan shirinmu na ƙarshe kenan, kuma ba mu san da tsarabar da malam ya dawo mana da ita daga tafiyar ba, sannan kuma da me zai rufe mana shirin a wannan zangon kafin kuma mu dawo bayan Ramadan idan muna da rai, idan hali yayi. Akaramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba tare da bata lokaci ba, za mu sake dawowa gare ka domin mu je tsarabar da ka shigo mana da ita cikin wannan zaure mai albarka bayan tsawon lokaci da ka ɗauka baka nan.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To lalle mun ɗan kwana biyu ba mu zo ba saboda tafiya kamar yadda ka faɗa. To amma wala'alla wannan shirin ya zama na ƙarshe a shekarar, za mu iya cewa tun da Ramadan ya sake zagayowa dukkan wasu shirye-shirye suna katsewa. To kasancewar watan Ramadan ɗin ya gabato, muna da kira ne iri biyu ko kuma faɗakarwa iri biyu. Malamai suna yi ma wannan wata ɗin da cewa shaharul khairi, Ramadan shaharul khairi. To Ramadan watan alheri, saboda ana ganin a cikin wannan wata dukkan wani nau'in ibada ma'ana sun tattara a cikinsa. Ana sallah, ana karatun alƙur'ani, ana azkar, ana sadakoki iri daban-daban. Babu shakka wata ne mai alheri ƙwarai da gaske. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda Allah ya masa muwafaka da samun wannan alheri, to babu shakka ya gode mashi Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda ya samu sabanin haka, to kada ya zargi kowa sai dai ya zargi kansa. Kamar yadda ya faɗa ya ce innama hiya a'malukum uhsiha lakum, cewa dai wannan ita ce ayyukanku kuma na kiyaye ta, na ƙididdige ta, na ƙirga ta, kuma na tsare ta, kuma na ajiye ta. Ga ta nan a cikin littafin ku, faman wajada khairan falyahmadillah. Wanda duk ya samu alheri ya gode ma Allah, ba ƙoƙarin sa ba ne, ya gode ma Allah. Wa man yajid ghaira zalik, wanda ya samu sabanin alheri ya ga takardar littafin aikin sa mummuna, to fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai ya zargi kansa da kansa. Bisa wannan hadisin ina tausayin kaina ƙwarai da gaske, kuma ina tausayin masu sauraron mu. Ka duk wani mutum da yake da jin tsoron ya gamu da Allah, abun akwai abun tsoro a cikin wannan hadisi. Innama hiya a'malukum, cewa wannan ita ce aikinku. Ga littafin nan, Uhsiha lakum, na kiyaye ta gare ku. In kaga alheri a cikin littafin, to da mawafakar Ubangiji, da yardar Allah, da shiryarwar Ubangiji ka samu wannan alherin, to falyahmadillah, ya gode ma Allah. In ko kaga munanan ayyuka sun cika maka littafinka, to fala yalumanna, karka zargi kowa, domin Allah ya riga ya kafa maka dalili. Manzon ya isar da saƙon, an gaya maka haram, an gaya maka abin da yake za kai ka samu aljanna, dukka baka yi ba, to kar ka zargi kowa, ka zargi kanka da kanka. Malam Bakar, ina suranta ko a bakin kasuwar Gombe nan misali, aka tara mutanen kasuwa aka ce to bari yanzu za a fito da mai laifi kowa ya gan shi. Ina jin ba daɗi. Wataƙila wasu laifuffukan aboye ka yi su, amma yanzu za a fito da su, yawa tubular sara'ir, wato ranar tona asiri. To kiran da muke yi a wannan guri da wannan shimfidar shine shahrul khairi, watan alheri ya zo. Abu na farko da ya kamata ka yi tanadi, ka shiga watan da tuba, da wankakkiyar zuciya, babu hasada, babu ƙeta, babu mugunta. Ka shiga watan da wannan. Wannan shine babban abin da ya kamata. Wasu malaman suna cewa raddul mazalim, idan akwai kayan wani da ka zalunta to ka mayar masa. In akwai kayan wani a hannunka wadda da zalunci ka mallake shi, ka mayar masa kayansa. Kada Ramadan ɗin nan ta riske ka a irin wannan halin. Sannan ka shiga watan da niyyar cewa za ka yi azumin, saboda manzo Allah ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam. Wanda duk ya shiga Ramadan, ai wanda ya yi azumin Ramadan da imani da tsammanin lada a gun Allah, kai azumin 29 ko 30, mun gafarta maka. Ka shiga watan da niyyar za ka yi wannan azumin. Na biyu, ka shiga watan da niyyar cewa za ka yi ƙiyamun laili, saboda hadisi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban shi ma ghufira lahu ma taqaddama. Wanda ya tsayuwar dare a cikin Ramadan da imanin sa da Allah da neman lada, an gafarta masa abin da ya wuce. Wannan yana nuna kenan akwai abubuwa guda uku yanzu cikin wannan magana. Na farko, ka karɓi watan da tuba a wajen Allah, da mayar da haƙƙin wasu mutane da suke a hannunka, nasu a hannunka ka riƙe, ka mayar musu. Ka kuma jira watan ya zo ka azumce shi. Sannan ka yi tarawihi, don ita ce ƙiyamun laili, da tahajjud da sallar tarawih duk ƙiyamun laili ne. Ka yi wannan. Abu na uku ko na huɗu shine ikhlas, wanda shi ya kamata ya fara zuwa, wato yi dan Allah. Ka yi waɗannan abubuwa, wannan babu shakka ka yi tanadin shiga Ramadan. Idan kana da hali, taimaki mabukata. Idan kana da hali, yi sadaka na abinci, ciyar da masu azumi in kana da hali, ba su abin buɗe baki, ɗinkawa marayu sutura, waɗanda ba su da shi ka ba su idan kana da shi.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kyauta, har ma wani hadisin yana siffanta Annabi da cewa karrihil mursala, kamar wata iska ce wanda aka aiko ta wajen kyauta. Kasan iska idan ta ɗebo kayanta tana tafiya, ko kana da shi ko baka da shi za ta maka kyauta. Yayin da ta ɗebo da ƙurar da ta ɗebo da ciyayi da duk abin da ka sani ta ɗebo za ta raba wa mutane. Ko ka share guri in ta zo za ta ajiye maka kyauta a gurin. Wannan yayin da ta ɗebo za ta maka kyauta. To haka ake siffanta Annabi wajen kyauta. Shi dama mai kyauta ne, amma an ce a watan Ramadan ya fi yin kyautar. To wannan kenan, mu karɓi Ramadan da wannan niyyar. Wasu daga cikin ayyukan da ake yi shine akwai ƙiyamun laili, akwai tilawatul Qur'an, akwai yin sadaka, akwai sadar da zumunta, akwai yin umra a cikin Ramadan. Suna daga cikin afdalul a'mali fi Ramadan waɗanda ake aikatawa a ciki. Akwai itikafi. Waɗannan suna daga cikin ayyukan da ake yin su a cikin wannan wata da samun lada. Sai kira ga waɗannan 'yan kwanaki da suka rage a shiga Ramadan. Muna kira ga mata waɗanda suke da larura ga watakila sun sha azumin bara, duk da kiran namu watakila ya zo kamar latti, amma ba za mu iya cewa ya yi latti ba, tunda kamar yadda Aisha take faɗa cewa matan da ake bin su azumi su biya azumin su kafin Ramadan ya shigo. Aisha ta samu kanta bisa larura ita ma irin ta mata, ta ce cikin Sha'aban ta rama wasu azumumuka da aka sha saboda larura irin ta mata. To muna kira ga mata, su ne yanzu za ka ga ana ta turo tambayoyi a wajen tafsiri. Ana cewa ban samu na biya azumi na na bara ba, ga yanzu na bana ya zo, ya zan yi? A'a, ya zaki fa kike tambaya? Ya zaki? Wai ya zan yi? Tun daga bara har zuwa yanzu duk ba kira mu azumin nan ba, sai yanzu kike tambaya. Da wani ne yake binki kuɗi, anya zai yarda? Shi yasa manzo Allah ya ce wa dainullahi aula an yuwaffa. Bashin Allah shi yafi cancanta a cika a biya. Saboda muna kira ga mata masu wannan su yi ƙoƙari su rama cikin waɗannan 'yan kwanaki. Wata zaka samu azumi biyu ake binta, wata zaka samu uku, wata kuma zaka samu ya kai bakwai. Amma dai babi aula mata su yi ƙoƙarin su rama. Akwai wata huɗuba da muka yi sati biyu nan lokacin da Sha'aban ya shigo, yana 1 ga Sha'aban. Na yi huɗuba a cikin mun yi kira ga cewa mata tun da lokacin akwai wata guda su rama azumin da ake bin su, saboda yawanci su ne masu larura, ko ta shayarwa, ko ta ɗaukan ciki, ko kuma ta haifuwar da dai sauransu, irin larurai da suke da shi, ko jinin al'ada, ko jinin nifasi, ko na abu mai kama da haka. So muna kira da su yi ƙoƙari su raba wannan ibada da take kansu, bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Kira na biyu ya shafi khususan za a iya cewa 'yan kasuwa da kuma kowa da kowa. Abin da ya sa 'yan kasuwa suka fara zuwa, sannan muka kawo kowa da kowa, muna son mai kira ga 'yan kasuwa. Mun sani da yawansu musulmai ne, da yawansu suna azumi, da yawansu suna sallah, da yawansu suna umra, da yawansu suna hajji, da yawansu suna istighfari, da yawansu suna karatun Alƙur'ani. Idan akwai hali, ba za mu ce tilas ba, idan da akwai hali 'yan kasuwa su yi wani abu mana a cikin tarihi wanda ba za a manta da su ba. Kafin Ramadan ɗin nan su yi mitin, su yi discount.
Na musamman.
Na musamman, a ce an yi discount, wato an samu ragi akan farashi, discount ɗin dan Ramadan. Saboda wanda ya sauƙaƙa ya shigar da farin ciki a cikin zuciyar mabuƙaci ya fiye yi itikafi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ma 'yan kasuwa za su haɗu ranar Juma'a. Na dawo ranar Laraba ne, ranar Juma'a na kunna TV sai na kama tashar Misra, sai na ga ana ta maganar cewa za a fitar da wani discount a ƙasar fa gaba ɗaya na rangwame da za a yi saboda watan Ramadan. Wani dalilin suke baba? Dalilin suka ce dan wannan alfarmar watan za su yi, saboda a watan ne Allah ya yi ma duniya alfarmar saukar da Alkur'ani, kuma a cikin wannan watan ne Allah ya yi alfarmar saukar ma da Annabi wahayi. Don haka duk wata rahama da ka sani wadda za a samu to tana cikin Alkur'ani. Duk wani tausayi da ka sani za a samu yana daga halayyar manzon Allah. Suka ce to su ma za su bi Alkur'anin kuma za su bi salon bayan manzon Allah don su ma su samar da rahama a duniyar musulmai gaba ɗaya. So muna kira ga 'yan kasuwa, ciyaman na 'yan kasuwa ya kamata ya kira su samar da discount. Misali yanzu a ce wannan abun ₦1000 ake sayar da shi, a ciki sai aka samu ribar ka ₦100 ne, to sai ka ce ka rage, ka yi discount na ₦50 a cikin ribar, za ka ci 50 ka sayar 950. To kai kuma ba san irin discount ɗin da Allah zai akan zunubinka ba. Kai ma watakila Allah ya maka discount. Hadisin Annabi ya nuna haka. Wani bawan Allah, Annabi yake ba da labarin sai yake, kai me sha'aninka Allah ya maka gafara? Yace ai ba ni da wani abu, ni ɗan kasuwa ne, mutane suna karɓan bashi a gona, ina ba su kaya bashi. Idan wa'adi ya cika zan tura ma'aikata na su je wajensu. Kafin ma'aikata na su tafi sai in ce musu duk wanda kuka je kuka samu bashi da shi ku yafe masa, wanda kuka samu yana da shi ku karɓo kuɗin mu ku kawo mana. Sai Allah ya karɓi ran ɗan kasuwan, sai yake gaya masa yake cewa yadda ka yafe wa mutane ni na fi cancantar ni kuma in yafe maka. So 'yan kasuwa kuna da hanya a wannan watan da za ku shiga aljanna, kuma mutanen gari su muku addu'a, su saka muku kasuwan nan cikin addu'a, a yi muku addu'a ku samu alheri kuma ku samu kuɗi, tunda discount za a yi, ku samu kuɗi kuma ku samu alheri kuma ku samu addu'o'in mutane. A madadin a ce 'yan kasuwa ana ta surutu a kansu, ai sun yi tsada, ai sun tada tsada, ai wasu ma ba sa sauke kayan sai na wani ya kare, ai wane ne, duk zance da ake ta yi. Wannan hanyar ta kawar muku da komai kuma kun hutar da mutane su ma da shiga zunubi,
kuma ma su ba mara kunya,
kuma ku ba mara kunya. Ya kamata, ni na san a yanzu haka akwai 'yan kasuwan da suke jina, ya kamata a ce ciyaman ɗin 'yan kasuwa, musamman waɗanda suke sayar da kayan abinci, waɗanda su ne aka fi buƙata. Amma yanzu misali mai sai da yadi ai sai an ƙoshi ake zuwa, ko wanda zai je sai agogo, wannan duk ba sai an ci ba. Amma masara, shinkafa, madara, sukari, lemon zaƙi, ayaba, gwaiba, wane ne, man gyaɗa, magi, duk kaga waɗannan mutane suna da buƙatar su. Ina ma na ji wani shiri a wani rediyo ana cewa da son samu ne, da son samu ne 'yan kasuwa su yi discount saboda wannan wata mai alfarma. Saboda haka muna kira ga 'yan kasuwa su kalli wannan, ba cewa muka kada su ci riba ba, amma su rage wani abu.
Akwai wani bidiyo da wani mutum ya tura mu, wanda bidiyon daga ƙasar Kano ne aka yi. Ban sani ba ko mai saurare na ya ga bidiyon ko ya ji shi. Abin da yake faɗa a ciki, ya yi kira ga kwamishina na 'yan kasuwa na jihar Kano da wasu da suke da harkar kasuwa. Ya ce farashin kaya ya sauka daga ma kamfanoni. Ko shekaran jiya na buga ma wani daga Abuja, dila ne shi ma akan harkar da ta shafi fulawa. Ya ce mun, malam, da ana sayar da ita 80, 80,000 ko? Ya ce amma yanzu 60,000 ne. Haka ake sayar da ita, ta sauka. Ya ce to shi wancan mai bidiyon na Kano yake cewa amma masu shaguna masu aunawa sun ƙi su saukar da farashin. Yana nan akan yadda yake. Saboda haka shi ya kira, ya ce da ya kira ga kwamishinan lafiya, ai kwamishina na harkar kasuwanci, ya ce ya kamata a kira waɗannan mutane ƙungiyoyinsu su ji tsoron Allah su saukar da farashin na yadda aka sayar musu da sauƙi, to su ma su sayar wa mutane da sauƙi. To kuma ka san bayan manzo Allah ya ce duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta yi mata sauƙi, to Allah kai masa sauƙi. Duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta ya tsananta mata, to Allah ka tsananta masa. Wannan addu'a ce manzo Allah yi. Ko malamai sun fassara wannan hadisin da cewa ba fa sai gwamnati ba, don kada wani ya ɗauka cewa ai gwamnati ita ta jibinci al'amarin mutu. A duk wani abun da Allah ya jibinta maka wanda al'umma take amfana da shi, to ka sauƙaƙa musu, kai ma Allah zai sauƙaƙa maka. Ɗan kasuwa Allah ya jibinta masa wani al'amari na mutane don gurin rayuwar mutane ne, ya sauƙaƙa. So muna kira ga 'yan kasuwa su yi wannan discount ɗin saboda wannan watan. Allah kuma ya sa a ji wannan kiran, kuma Allah ya yi albarka, Allah ya sa a dubi wannan al'amarin. Ni ba ni za ka yi ma ba, don wani zai ɗauka kamar ni zai yi wa, ba ni za ka yi wa ba. In kai sauƙi mutane ne za su yi ta maka addu'a, kai sauƙi mutane za su yi ta ma addu'a, yabon da kirarin da addu'o'in dukkan ka za su je, ni ba kaina za su dawo ba. Saboda haka ku sauƙaƙa. Na biyu shine dukkan waɗanda suke da hali da hanyar da za su bi su taimaka wa mutane, to lalle su ma su zamanto cewa sun taimaka. Sannan kira na ƙarshe shine Allah dukkanmu mu taru mu yafi juna. Dukkanmu mu taru mu yafi juna, mu zamanto wal'afina anin nas, masu yafiya ne ga mutane. Matarka ce, a ‘ya'yanka ne, a makwabcinka ne, a abokinka ne, a ɗan uwanka ne, a mijinki ne, a yar uwarki ne, a kishiyarki ne, a wane ne, duka idan Ramadan ya zo a yafe ma juna, a shiga cikin watan Ramadan, a yi azumi, Allah ya ba wa mutane lada. Wannan shi ne.
To Allah saka da alkhairi ya karmakallah da wannan matashiya kuma waɗannan kalamai, da fatan mun ji za mu yi amfani da su. Za kuma mu shiga cikin watan Ramadan ɗin cikin aminci da ƙaunar juna da yafiya. 07068642263, lambar da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan zaure mai albarka da muke gabatarwa a yanzu haka, wadda kuma malam ya shirya domin ba da fatawa akan tambayoyin naku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ke magana?
Kai da ce malam da corona maku fata alheri.
Muna godiya.
Yawa kai ne kuna tare da Hassan wanda yake nan ɗaki tara karan kuma bin jihar Borno.
Na'am.
To ga tambaya na wajen malam. Kaman bala ka san an sai da masara damana. To kai mutum kai baka da abu sai ka je ka karɓi buhun masara akan 25,000. To da wanda ka ba da wanda ya ba da wanda ka karɓa duk suna da laifi ne? Shi ne tambaya na wajen malam.
Na'am.
Da fatan ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Tambayar ba ta yi kai ba sosai.
Ni ma dai ba.
Tambayar ba ta da kai, ma'ana ba a yi ta yadda ya kamata a yi ba.
Kawai abin da ya ce mutum ya karɓi masara 20,000 ko? Ya sai masara kenan 20,000 ko?
Ya karɓa da ban san ma dai ban
To idan ya karɓa aron buhu ne, to buhun ya kamata ya biya da shi.
Ba
Saboda jinsin abin da shi za a biya. Idan kuma ya saya ne, to ana bin sa 20,000 ne kawai. Ba sani ba ko ka gane maganar. Yawa, idan ya karɓi buhun masara, ai ana masara a kanta ana canji ai. Ko? Yawa. Sannan lalle ne ya tabbatar kwano nawa ne buhun, saboda buhun da zai biya da shi ya tabbatar adadin waɗannan kwanukan ya biya da shi. Kuma ita ma akan wannan ba a yin ta da fifiko, saboda in an yi ta da fifiko riba za ta shiga ciki. Saboda haka yadda aka ya karɓi buhu da adadin kwanukan, in kilo ne da adadin kilo, haka zai biya. Wannan shine abin da ya kamata yi.
Wannan kuma cewa yayi mutum ne ba shi aron kuɗi ₦50,000 har na tsawon wata guda, amma ya ce masa wai kowane sati ya dinga ba shi ₦1,000. Hakan
Ya ba shi 50,000 a kowane wata, ya rinka ba shi 1,000 kowane sati. Kowane sati ya ba shi 1,000. Wato kenan in sati ya zo ya ba da 1,000, saura 49,000. Da haka zai biya kenan ko?
Wataƙila.
To in dai da haka zai biya, to ai shi kenan shi ya ga dama kuɗinsa su dai su kaga kenan za a samu sati 50 sannan ya biya kuɗin. Amma idan yana nufin ya bashi bashi duk sati sai ya bashi 1,000 kuma zai zo ya biya 50,000, to ya zama riba. Saboda ya zama bashi da ruwa kenan yanzu. Ya zama riba ne kuma haramun ne. Yawa, amma idan biyan ne yake son, tunda ya ba da 50,000 ya sauƙaƙe wa mutumin, duk sati da ya rinka kawa 1,000 har sai sun ci sati 50 sannan ya gama biyansa. To wannan kuma ya ɗaga masa kafa ne. Amma idan wannan 1,000 ɗayan da ya bayar akan wai za a sake biyansa 50,000 ne banda wannan, to wannan riba ce kuma haramun ne, kuɗin ruwa ne. Yawa.
Allah saka da alheri. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abokan ya da kai da malam, ina muku barka da wannan lokaci.
Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Yau kai tsaye kuna magana da Sirajo Bai. Yau ina yi malam barka da wannan barka da dawowa da kuma wannan lokaci.
Muna godiya.
Yawa, tambaya ta shine malam, akwai wasu da irin kaman yaran ƴaƴan yayu da aka yi idan lokacin sallan asuba
Mene?
Yayunsa.
ya zo ina tashi su akan domin su je su yi sallan jami'i. Amma duk lokacin da ya tashe su ba sa tashi zai shi sallar sai gari ya waye. Kullum ina haka ko da yaushe. To yanzu wannan dan ci gaba da ya tashi ne ko kuma dai sai dai ba sa tashi zan zan rabu da su zaman kula da hakkin ibadar su a gun iyayen su yake.
Ka ƙyale su.
Shi ne tambaya na gaba da.
Na'am.
Kula da ibadar su yana kan iyayensu, yana kuma kan wanda ya gabar na ya gyara. Saboda ai marar aminkum munkaran ne.
Musamman ma shi ma rashin iyayen shi ma iyayen ne.
Marar aminkum munkaran ne aka ce fa yughayyirhu bi lisani. To ai munkaran suke aikatawa yanzu tunda ba za su fita sallah ba. To ya ka tashe su. Kuma kada ka manta cewa duk lokacin da ka tashe su, ko sun je sun yi sallah ko sun yi dare ka, in ka wuce su ki tashi, kai dai in musifa ta zo ba za ta shafe ka ba, saboda ka sauke wajibi.
Kayi naka.
Ka yi naka, su ne ya rage musu nasu. Amma cewa wai za ka bar su, a ba za ka bar su ba. Abin da ya kamata shine ka ci gaba da gaya musu abu mai kyawu, ka hana su kuma mummuna. Wannan haƙƙi kai ma yana nan gare ka, haƙƙi kuma yana nan ga iyaye. Idan babu iyayen, kai ne yaran suke gaban ka, kai ya kamata ka kula da su akan wannan, ka tashe su zuwa sallah. Kuma in kana so kai maganin abun shine sai a fara tashi da wuri kafin lokacin sallar yayi. Ka tashe su, ka saka su a gaba kuma ku fita masallacin ba yadda suka iya. Wannan abun da ya kamata kenan a yi, tunda watakila za ka samu baligai ne sun balaga.
Kawai ba sa son fita sallar ne saboda jin daɗin bacci a wannan lokacin, kuma dama shaidan ya fi rinjayar mutane a wannan lokacin. So Allah ya sauke, ka yi haƙuri, kai ta musu umarni, domin duk lokacin da ka ba da umarni mai kyau Allah zai baka lada. Na'am.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barkan ku da haka.
Barka, wa ke magana daga ina?
Alhamdulillah, mai magana Salisu mai wanda wuro shiru ke muku fatan alheri.
Na'am. Na'am.
Malam, ina maka fatan alheri, ina ma barka da zuwa wannan zaure naku mai tarin yawa, mai ɗumbin magoya ba.
Na'am.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya wannan zaure yana da ɗumbin magoya baya 100%. Yadda duk yadda kuke tunanin abu.
Na'am.
Yana nan yana da masu bibiyansa dare da rana.
Na'am.
Na'am.
Yawa, mu kukanmu duk da ma na ji ka mana wani tuni ka ce lalle ba a fara da wuri-wuri ba batun azumi. Eh, lalle wannan kan haka ne wallahi, mun daɗe muna bibiya muna son mu ji an fara da wuri-wuri, to Allah bai ba da iko ba, komai sai Allah ya bara. Alhamdulillah, wannan ƙoƙari da ake yi Allah ya ba mu sa'a.
Amin, muna godiya.
Amin.
Azumi kuma wannan tuni da kuka yi, duk abin da za a faɗa ma kun riga da kun faɗa. Yawa, kun ce mai azumi wanda ake bi ya yi ƙoƙari. Ya ga wannan shi ne tun da wannan gaba kuma kiran abinci kamar yadda kuke faɗa Kano ga abubuwan sanarwa duk haka ne wallahi, da dama sun ga bidiyon ma.
Yawwa.
Ya malam, muna muku fatan alkhairi, wannan zaure naku kuma yana da ɗumbin magoya baya, Allah kuma ya sanya albarka a cikin sa.
Amin, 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 mun gode.
Allah ya sa a gama lafiya da magana Salisu da wannan wuri.
Amin.
To mun gode mai walda malam.
Cewa da Malam Salisu wanda mun gode, kai ma muna maka fatan alheri, Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin ya Allah.
Eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Bakar Yahaya, kai da malam ina muku fata alheri.
Muna godiya.
Muna godiya.
Kai alhamdulillah, alhamdulillah, dawon malam gaskiya mun yi farin ciki sosai mara misaltuwa wallahi.
Masha Allah.
Allah sarki.
To kai zai dai mai magana da Ahmad Kutura, ina kiran ku daga nan jihar Borno a local government.
Na'am.
Na'am.
Malam, gaskiya ni dai zan iya cewa iya fata alheri, sannan kuma ina mai maka ina da bisa idan tunatarwar da kai mana da kuma faɗakarwar da kai zuwa sauran 'yan kasuwa ɗan uwanmu. Sai dai Allah ta'ala ya sa dai kowa ya gane wannan wata ce wacce kowa yake neman lada da kuma sauran ayyuka na gari.
Na'am.
Allah ta'ala ya samu gane haka.
Amin, amin.
Allah ya sa gama da duniya lafiya malam.
Amin, muna godiya.
To masha Allah, masha Allah.
Muna
Muna godiya, Allah ya muku albarka.
Masha Allah.
Eh, mun gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, abokan yaya kai da malam ina muku barka da warhaka.
Muna godiya.
Muna godiya, wa ke magana?
Fata daga cikin Jauro Gambo ne.
Na'am.
Fata daga cikin Jauro Gambo ne. Ina muku fatan alkhairi.
Na'am. Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Kuma da Allah muna godiya ma muna muku
Kai mun gode da fatan alheri. Yau kan ba fatan alheri ake ta yi ba tambaya.
Kwarai da gaske ya dan fi yawa dai kamar.
Eh, muna godiya da fatan alheri, Allah ya muku albarka.
Hello. Wa alaikum salam, wa ke magana?
Malam, barka da wuni.
Barka dai, ka rage, ka matsa gefen rediyon ka ko ka rage sauti.
Kamar rage malam.
Na'am, wa ke magana daga ina?
Malam, Allah ya sanya alheri wa kuma da gari yaro.
Amin, muna godiya.
Malam, Allah ya albarka.
Amin, amin.
Barkar da kake kullum misali ƙarfe 9:30 da dare.
Na'am.
Sai na dawo na saurara kullum.
Allah.
Kai alhamdulillah malam, Allah ya sanya alkhairi.
Amin, muna godiya.
Addu'an da nake Allah ya ƙara arziki.
Amin, mun gode.
Na gode, na gode, Allah ya sanya alkhairi. Na gaishe kuma.
Amin. Mu ma mun gode, Allah shi albarka.
Allah ya ƙara lafiya kuma.
Amin, na gode, amin.
Alhamdulillah.
Mun gode, Allah shi albarka. Madalla.
07068642263 za a kira domin yin tambaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ke magana daga ina?
Mai magana ba ba ne mai rumfa daga garin Kano.
Na'am.
Na malam sallar zuwa.
Madalla.
Muna godiya.
Gaskiya malam taliki da muke yi gaskiya yake gamsar da mu, mun gode ma Ubangiji Allah ta da gare Allah ba da lada.
Amin malam.
Zan mai ƙarin bayani ne kamar akan wanda ya tambayan maganan buhu.
Na'am.
Maganan kuɗi?
Ina jin a buhu buhun masara.
Buhu, oh, aha, na'am.
Eh, tafiyan sa na ƙarshe wancan lokacin kan ya dawo akwai wancan baya da aka gani ke son dama zan yi magana a kan.
To tambayan ya koye ne bai fitar da tambayan gaba ɗaya ba. Akwai wani irin abun da suke yi wai da ake faɗa ba da kaka. Ina jin kamar masara lokacin da yake tsada yake 100,000, za a baka buhun masaran a 30,000. Idan ka yi noma za ka ba da masaran ko kuma ka ba da buhun. To shi wannan ne tambaya da ya magana kan buhun masara daga ne ko daga yana ne ya san ɗan shekara ne ko waye.
Eh.
Yawwa, to haka magana yake, ya koye magana ne bai buɗe gaba ɗaya ba. To kaga babu yadda za a yi kamar da shi yake akan abin da ya tambaye ka akan sa.
Eh, haka.
Yawwa, to haka magana yake, ba da kaka ne suke karɓa wasu akasari kamar wajajen mu nan ƙwaya biyu ina ne din Sukan iya zuwa su karɓi buhuna na masara, misali in yana 100,000 za a ba su a 20,000 20 sai a ba su masara.
Su ana yi.
Ko ba haka ba? Haka suke yi. Idan rani ya zo za su ɗauki kuɗin masaran ko kuma buhunan da za a ba su a 20,000 20,000 nan su da musu buhunan masaran. Sai ka ga mutum abin da ya noma, za ka ga ana tunanin yanayin buhunan masara da yawa. Idan aka ce ya an dawo da amfani gida, sai ka ga baya da wani abun kirki da ya rage Kuma gaskiya wannan abun yana ɗebe albarkar noma sosai ba da wasa ba.
Ya yi biya ne.
To a tashi lafiya.
To muna godiya.
Idan ba a manta ba, mun taɓa yin magana a kai. A wancan lokacin ina jin har ma'aikatar gona ma na je akan wannan. Wato wata dabara ce mutane suke yi ma manoma. Domin a lokacin ma abin da ya tada maganar, wato wasu ne suka yi irin wannan abin ɗin da kaka'ar ta yi, masarar da ya noma kwata-kwata abin da ya samu sai ya zamanto daidai take da abin da ya karɓa na buhu ɗaya. Saboda haka yanzu ya gama noma amma ba shi da ko kwano ɗaya. To dama kuma a musulunci ba haka ake ba. Dama duk abin da aka tsara a musulunci mutane suka ƙi, to za su shiga wahala.
In aka saba
Ba da kaka misali yanzu mutum ya zo ya ce maka ga buhun masara, idan ka yi noma za ka biya ni buhun masara, ba zai yadda ba, tunda buhu da buhu ne, ai ba zai yadda ba. To kuma kaga shine ya karɓi rancen buhun masara, ka gane, ya biya da buhun masara. A nan ne ka'idar musulunci take cewa to ya zamanto buhun da ya karɓa iya nauyin kilo ɗin ko yawan kwanukan ko girman buhun su zamanto daidai. Nan ma kada ya zamanto cewa ya karɓi buhu mai kilo 60 ko 70 amma ya biya da buhu mai kilo 80. To nan ma akwai tafadul. Idan an samu tafadul kuma riba ya shiga ciki, har yanzu Allah bai yarda da wannan ba. To sannan sai a zo kuma a ce maka buhun masara yana 20,000, 50,000 misali, ko 60,000 a wancan lokacin. Amma za ka biya da kuɗin buhun masara a lokacin kaka'a. To an girbo masara kuma an dawo da ita, kai ka karɓi buhu akan 60,000, yanzu buhun masara kuma 30,000 ne, za ka biya da buhu nawa? Da buhu biyu kenan alal aƙal. To kaga an cuce ka buhu guda, wannan ma bai yi ba, shi ma haramun ne. Ka'idar da ya kamata a yi shi ne, ka bani buhun masara akan 60,000, to shi kenan kana bi na bashin 60,000. Idan aka zo kaka'a ta yi, na yi noma na sai da masara ta, sai in baka kuɗin ka 60,000. Wannan shine ka'idar da aka yarda da ita. Amma duk waɗancan ka'idojin da aka yi ake yi ba halattattu ba ne a addini, saboda a cikinsu akwai cutar da ɗaya ɓangaren. Amma yanzu idan aka baka shi akan 60,000, kuma in kaka ta yi kai noma ka sayar za ka biya 60,000, kaga ba wanda aka cutar. To musulunci kuma haka yake, la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Amma duk inda aka yi waccar malkodiyon to haramun sai ta shiga, kuma ba za a ci nasara ba. Sannan kuma shi manomin shi yake kwana ciki. Duk inda ka samu wannan abun din, manomi shi yake asara. Wani ne yake zaune, Wato kamar bankuna ne da suke ta'ammuli da riba. Ka gane? Su baka aron kuɗi ka shiga kasuwar ƙauye. Kai ne ruwan sama, kai ne shan rana, kai ne komai. Amma wanda yake jin daɗin abin da kake yi yana can ya sa kot, ya shaƙe wuyansa, ya wanke takalminsa ya ƙyalƙyal, yana zaune fanka tana busa shi, yana shan Lipton. Kai kuma kai ne zaka nemi kuɗin, kuma bala'in akan ka yake karewa. So haka riba take. Shi yasa littafin nan da ake kira wai Jarimatun Riba, ya ce akwai masu rayuwa da jinin mutane, jinin mutane suke sha. Ma'ana wahalar mutane su suke sha. Mai shan wahala daban, wadda ake amfana da abun daban. Ka ba da 60,000, sai a lissafin masara a lokacin 20,000 20,000, kaga za ka tashi da buhu uku, kuma buhu ɗaya ka bayar. Riba ce tsantsa a fili, wannan haramun ne, ba a yarda da shi ba. Ba wani ba da kaka, ba wani ba da kaka. Musulunci bai san da wannan ba, kuma idan an yi shi ya ce haramun ne. Shi ne gaskiyar magana, shi ne gaskiyar magana. Saboda haka dole ya zamanto cewa an yi abin yadda ya kamata, ba wai kawai mutum yadda ya ga dama kawai zai je shikenan. Za ga wasu mutane kuɗi suke ɗauka su shiga ƙauyuka su ta ba wa manoma akan wannan sharaɗin. Sai ka gama girbin ka yi komai, sai ya dawo, wallahi in kai wasa da rabin buhu za ka kare. Duk amfanin ya tafi wajen waɗanda suka baka buhu ɗaya nan. To musulunci bai yarda da irin wannan cutarwar ba. In ka karɓi buhun masara akan 60,000, to shikenan, kuɗi ne bashi ake bin ka, yanzu ya sayar maka buhun masara akan 60,000. Don haka idan kaka ta yi ka gama noman ka, ka sayar da abin da ka sayar, 60,000 ɗin shi zaka bashi. In ya ƙara maka kuɗi a kai ya ce 65,000, ya ci riba, kuma kai ka biya riba. In ya baka buhun masara ɗaya kuma ya karɓi buhu biyu ko buhu uku, to ka ci riba, ka ba da riba, kai kuma shi ya ci riba, ba fita a ciki. Saboda haka sai an dawo an bi Allah. Shi yasa wannan zaka ga ya sa da manoman da waɗanda suke yin wannan, duk ba wanda yake yin albarka a ciki, ba wanda yake jin daɗin kuɗin, dukkan su ba mai jin daɗin kuɗin. Shine gaskiyar magana. Saboda haka a dawo a bi Allah. Kuma duk zaka samu masu sallah suna yin wannan, dan da wuya ma ka samu marasa sallah suna irin wannan. Saboda haka a dawo a bi Allah shine abin da ya kamata.
Allah sauke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa ke magana daga ina?
Ana Bakar ya kai da malam, ina muku fata alkhairi.
Na'am, muna godiya.
Sunana Alhaji Baffa Sharawa daga Tumuwar.
Na'am.
In kana iya yi muku fata Allah yayi wa Allah yayi rayuwa albarka.
To muna godiya.
Madalla.
Allah ta je ku lafiya.
Muna Da gaske, kuma kai ne mai kiran mu na ƙarshe.
Amin, mun gode.
Ina ji a cikin dauran, duk da cewa lokacin bai gama cika ba, amma akwai uzurin da ya sa dole za mu tashi a cikin daurin. Amma kafin mu rufe, akan maka da me za ka rufe mana tun da shiri na
Eh to, da abin da za mu rufe shine mutane su ji tsoron Allah, kuma su tuba, su shiga Ramadan da tuba, kuma su shiga da yafiya, kuma su shiga da niyyar za su sauƙaƙa al'amuran yan kasuwa ne. In ma mutum ne haka kima da tabbata zai iya taimakon wani wanda ba shi da shi. Wannan shine, kuma mu yi ma junanmu fatan alheri. Sannan ƙasar mu nan mu saka ta cikin addu'a a cikin wannan wata, da jihohinmu da gidajenmu da garuruwanmu da kasuwanninmu da dukkan wasu al'amura namu. Mu koma mu tuba zuwa ga Allah. In mun yi wannan, Allah tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙa mana al'amura. Allah kuma ya sauƙaƙe mana. Mun gode.
Amin. Allah saka da alkhairi akan makallahu, da fatan mun je kuma za mu yi amfani da duka waɗannan kalamai da malam ya faɗi. Za mu kintsu mu shiga cikin Ramadan cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma yafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske da ku kasancewa da mu a cikin waɗannan shirye-shirye, kuma muna muku fatan alkhairi kamar da mana kowane lokaci. Akan makallahu, Allah saka da alkhairi da lokacinka.
Na gode.
Muna godiya a madadin kowa da kowa, musamman Maryam Atiku Sadan da ku, sunana Abubakar Yahya nake fatan za mu tara da ku a cikin sabon shirinmu na zauren shekara Muhammadu Koro bayan wata Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.